ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Hajji, inda a yau za mu tashi da kan ayata 23 cikin tafsirin wannan sura. Kamar yadda muka saba, mukan ansa wasu daga cikin tambayoyi kafin mu shiga karatu. Wannan ya ce yana son ƙarin bayani game da mahaifiyar Annabi Isa alaihissalam, wai Annabi ya ce. Magana wacce take mafi rinjaye kuma ita ce mafi yawan malamai suke ambata shine ba annabiya bace, babu annabawa a cikin mata. Allah subhanahu wata'ala ya yabe ta amma ba da annabci ba, cewa ummuhu siddiqatun, cewa mahaifiyarsa siddiqa ce. Da a ce annabiya ce to ba zai sai ƙasa da martabarta ba, da sai faɗi mafi girman martabarta, tunda Allah subhanahu wata'ala yana maganar cewa Annabi Isa da mahaifiyarsa ba za su zama abin bauta ba, ba Allah ba. Sai ya faɗi ƙololuwar matsayinsu, ya faɗi ƙololuwar matsayinsu, shi wannan annabi ne, ita kuma siddiƙiya ce. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, wa laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Na ba ita nake so ba. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. Kaga dan Ubangiji subhanahu wataala da ya kore masa allanta, cewa shi ba Allah ba ne, mahaifiyarsa ma ba Allah bace, sai ce shi manzo ne, ita kuma siddiqa ce. Saboda haka da akwai wani matsayi da yafi wannan, da shi za a ambata. Wannan shine ra'ayi na daukakin malamai, in banda Ibn Hazm shine ya saba da wannan. Ya halatta mai sallar nafila ya bi mai yin sallar farilla, ko shi mai sallar farilla ya bi mai nafila? Ya halatta. Ya halatta wanda yake sallar nafila ya bi mai farilla, ya halatta mai farilla ya bi mai nafila. Wannan duka waɗannan sigogi sun zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar sallar da Mu'adh ibn Jabal yake wa mutanansa Bani Salima, yake zuwa masallacin Bani Salima yana musu sallah. Bayan yayi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallacinsa, sai ya kuma gangara ya je musu sallar isha'i. Yana yin ta shi a matsayin nafila, su kuma suna bin sa a matsayin farilla, kamar yadda ya zo cikin Musnad Imam Ahmad cewa wa hiya lahu tatawwu, shi a matsayin farilla, nafila, su kuma a matsayin farilla. Kaga mai farilla bi mai nafila. Akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Zaid ibn Arqam da cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar asuba, wasu mutum biyu suka shigo inda yake a Amina yana sallar asuba tare da jama'a, sai suka koma gefe ɗaya. Bayan an gama sallah, Annabi ce a kirawo su. Aka kirawo su, suna bari, jikinsu yana rawa, sun zaci cewa a wani hukunci za a yi musu. Annabi ya ce, aka yi ba ku shiga kun yi sallah tare da mu ba? Suka ce, ya Rasulullahi, mun yi sallah a masaukanmu. Annabi ya ce, to ko kun yi sallah a wani wuri sai kuka zo kuka samu liman yana yi tare da jama'a, to sai ku bi shi, sallar sai ta zama muku nafila. Saboda kaga mai nafila a nan ya bi mai.
Mai farilla. Saboda haka duk ya zo a saɓanin niyya, wannan baya cutarwa. Saɓani a niyya wannan baya cutarwa. Saboda haka mai sallah azhar zai iya bin mai sallar la'asar, sallar la'asar zai iya bin mai azhar. Wannan yana tambaya ne game da cutar ulcer da take damun shi shekara da shekaru. Idan ta taso masa baya yin azumi, sai ya samu sauƙi sai rama. To a wannan azumin ma kuma gashi ba shi da lafiya har yau, bai samu yayi ko azumi ɗaya ba saboda ulcer da take damunsa. To shine yake cewa shin zai iya ciyarwa ko kuma zai bari ne in ya samu sauƙi ya rama, wato ya riƙa ramawa? Babu shakka wanda duk baya da lafiya azumi zai ba shi wahala, an sauke masa azumi, an masa rangwame akan ya biya wani lokaci in ya samu lafiya. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Saboda duk wanda ba shi da lafiya yana da damar ya sha azumi amma zai biya. Wannan ita ce, wannan shine hukunci. Amma idan ya zanto rashin lafiyar ta tsananta ta yadda an ma fitar da tsammanin samun sauƙi daga wannan rashin lafiyar, to wannan shikenan sai koma ciyarwa in yana da abin da zai ciyar. In baya da abin da zai ciyar shikenan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In yana da abin da zai ciyar da miskini a kullun, shikenan sai ciyar da miskini ɗaya a kullun. In ba shi da abin da zai ba miskini, shikenan azumin ya faɗi a kansa. Amma shi wannan yanayinsa yadda yake bayani cewa yakan samu sauƙi yana biya. Don haka in dai har ba an kai wani matsayin da ba za ka iya yin azumin ba kwata-kwata, ba lokacin da tsolsa za ta yi sauƙi, in ba a kai wannan ba to za ka biya, za ka sha amma za ka biya, ba ciyarwa za ka yi ba. Sai in an kai wani matakin da ba a tsammanin cewa a samu lokacin ma da za a iya biya ɗin, saboda kowane lokaci ana cikin wannan rashin lafiya mai tsanani, to a irin haka ya halatta ka ciyar. Menene halaccin cin naman mesa? Shiga wani ko mai haɗa shi da miciji? Mafiya yawancin malamai suna cewa haramun ne. Mafiya yawancin malamai abin da suke faɗa cewa cin naman maciji haramun ne. Saboda abu na farko, saboda dafin da yake tare da shi zai iya cutar da wanda zai ci. Sannan abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a kashe shi, ya yi umarni da kashe maciji. Annabi yana cewa uqtulul hayyat, kamar yadda ya zo cikin hadisi Ibn Umar a minbari ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uqtulul hayya. Sannan a hadisin khamsu fawasiq yuqtalna fil hill wal haram, daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci miciji cewa yana daga cikin abin da aka yi umarnin a kashe shi a ko ina aka gansu. Saboda haka idan da ana cin sa ba za a yi umarnin kashe shi ba. Inda ana cin sa ba za a yi umarnin a yi ta kashe shi ba, da sai a ce a kama shi a je a yanka a ci. Sai aka ce a kashe shi, aka ambace shi da abubuwa da an san ba a cin su, irin su kare, irin su shirwa da sauransu. Sannan abu na uku, yana da aniyab, yana da fiƙoƙi irin na farauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya hana naha an akli kulli dhinabin min as-siba. To wannan shine hujjar da dama daga cikin malamai Shafi'iyya wal Hanabila wal Hanafiyya cewa haramun ne. Malaman Malikiya suna cewa ya halatta da sharaɗin a yi taka tsantsan da dafinsa, sannan kuma a yi masa yanka irin yankan rago, irin yadda ake yanka rago, ba bige shi za a yi ba. Sannan ya halatta a ci. Amma dai magana mafi inganci shine rashin halaccin cin naman maciji. Ina ga to ga wata guda ɗaya, bari mu amsa ta. Wanda bai samu sallar jana'iza ba, ko kuma wanda ya samu wasu kabarbura a sallar jana'iza, to zai rama ne bayan liman ya sallame? Na'am, idan gawar tana nan ba a ɗauke ta ba, zai iya ya cika shi sauran kabarburan da Bai samu ba. In kuma an ɗauki gawar, shi kenan, sai ya sallama ya fita. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
وهدوا.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, lalle Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, yuhallawna fiha min asawira min dhahabin, ana yi musu ado a cikin su da warawarai na zinare, wa lu'lu'an, da kuma lu'lu'u, wa libasuhum fiha harir, tufafinsu a cikinsu alharini ne, wa huɗu ila tayyib min alqawli, kuma aka shiryar da su zuwa ga daddadar magana, wa huɗu ila siratal hamid, kuma aka shiryar da su zuwa ga tafarkin Allah shayabo. Kamar yadda jiya muka fara tafsirin, muka yi tafsirin ayar da ta gabata daga aya ta 18, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, waɗannan masu husuma ne guda biyu da suka yi husuma game da ubangijinsu. Ka ce khasmani anan ana nufin wato ƙungiyoyi biyu masu husuma. In ce kalmar alkhasm tana nufin ana amfani da ita akan mutum ɗaya da kuma mutum biyu ko sama da haka. Kalmar alkhasm jinsi ne da yana ƙunsar ɗaya, yana ƙunsar sama da haka. Mutum ɗaya zaka iya ce masa alkhasm, mutum biyu zaka iya kiransu alkhasm. Jiya muka karanto cikin suratu Sad, wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab. Na karanta, na yi kuskure wajen karanta dabtin abin nan din, kuma alaramma bai gyara mun ba. Wa hal ataka naba'ul khasmi idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Daud fa fazi'a minhum قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci sakamakon ƙungiya ta farko, masu husuma na farko, su ne kafirai, da muka ce su ɓangarori ne guda biyu, da ɓangarorin muminai da kuma kafirai. Kafiran nan duka wani kafiri da kowane irin addini yake bi, inda ba musulmi bane, yana cikin ɓangare guda ɗaya. Musulmi kuma, muminai da suka yi imani da wannan addini na musulunci, suna ɓangare guda. Allah subhanahu wata'ala daman ya ce zai yi hukunci tsakanin su ranar gobe kiyama. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake halarto mana da irin hukuncin da zai yi, dan kakkaza ya san tabbas waye akan gaskiya. Suna ganin cewa kowane addini ma zai iya zama gaskiya, don haka wanda zai yi musulunci ya je ya musulunci, wanda zai yi yahudanci ya yahudanci, wanda zai yi abin nan nasarananci, kiristanci ya je ya yi, cewa duka ba wanda ya san waye zai shiga aljanna, saboda ai Allah cewa inna Allah yafsulu bainahum yawmal qiyamati, Allah zai raba gaddamar ne a ranar alkiyama. Don haka anan ba wanda ya isa ya ce shine akan gaskiya. To Alqur'ani ya nuna wannan magana ta su ƙarya ne, domin bayan Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan, sai kuma ya koro mana cewa to suwaye a gurinsa mutanen ƙwarai da zai yi wa kyakkyawan sakamako, suwaye kuma suke kan addinin ƙarya da zai musu mummunan sakamako. To shine ajiya da muka karanto faɗar Ubangiji subhanahu wataala da ya ce hadhani khasbani, aka dunkule duka sauran ɓangarorin da ba musulmi ba, aka sa su a cikin ƙungiya guda ɗaya, musulmi kuma suka zama a ƙungiya ɗaya. Aka ce to waɗannan ƙungiyoyi guda biyu masu jayayya ne, ikhtasamu fi rabbihim, kuma suna jayayya ne dangane da sha'anin Ubangiji. Musulunci shi kaɗai ne addinin da ya yarda da cewa Allah ɗaya ne a komai. Babu wani addini a bayan ƙasa da ya yarda da cewa Allah ɗaya ne a komai sai musulunci. Shine yake ɗayanta Allah A cikin sifofinsa, yake ɗayanta Allah a sunayensa, a ayyukansa, yake ɗayanta Allah a wajen bautarsa. Saboda duk wani addini sai ka samu shirka ta shiga cikinsa. Wannan shirkar ita ce ta mayar da su addinai ɗaya, suka zama kamar guda ɗaya. To Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci sakamakon waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu: fallazina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dhuqu adhab alhariq. Haka Ubangiji ya ambata mana sakamako na waɗanda suka kafirce wa Ubangiji, wanda su ne masu husuma ta ɓangare guda. Ɓangare guda kuma shine anan Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci ɗaya ɓangaren, su ne muminai. Yace innal ladhina inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati. Lalle Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah yana shigar da su aljannatai, gidajen aljanna. Allah subhanahu wata'ala yana shigar da allazina amanu, waɗanda suka yi imani, waɗanda suka yi imani da dukkan abin da ya wajaba a yi imani da shi, suka yi imani da Allah da duka sifofinsa da ayyukansa da kaɗaitakarsa a wajen bauta, suka yi imani da manzannin Allah, suka yi imani da littafan Allah, suka yi imani da mala'iku da ranar lahira da dukkan sauran rukunan imani gaba ɗaya. Sannan wa amilus salihati, kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, suka yi ayyuka na ƙwarai, Ubangiji zai shigar da su aljannatin tajri min tahtiha al-anhar. Al'amalu salih, aiki na ƙwarai, shine aikin da aka gina shi akan imani. Shi yasa Allah ya ambaci imani sannan kuma ya ambaci aiki na ƙwarai, domin aiki na ƙwarai ba zai ginu ba sai akan imani da Allah subhanahu wataala. Dukkan aikin da babu imani a tare da shi, babu imani da kaɗaitakar Allah, to wani aikin ba a kiran shi na ƙwarai, ko da a zahirinsa ana ganin su kyakkyawan aiki ne a gurin mutane, ana ganin taimakon marayu ne, taimakon gajiyayyu ne, kaza kaza kaza, wannan sunan shi aiki na ƙwarai a gurinka. Amma a wajen Allah, in dai ya zanto mai shi ba yana yi bane dan yayi imani da kaɗaitakar Allah, yana tunanin ranar sakamako, to wannan a gurin Allah ba shine aiki na ƙwarai ba. Don haka zaka samu almunafiquna, munafikai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma suna ayyuka wanda a zahirin su ga su ayyuka na ƙwarai ne. Suna sallah tare da mu'minai, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas. Saboda suna yin sallah, sai dai kawai ya suke yin ta wanda wani abu ne daban, amma ana ganin su a masallaci da su ake sallah. Sannan in wanda yake da dukiya ne, ana karɓar zakkarsa shi ma. Wani lokaci ma in Annabi ya fita jihadi, da su ake fita. Saboda haka dukkan ayyukan da ake kira ayyuka na ƙwarai a zahiri su ma suna yi, amma Allah subhanahu wataala ba zai karɓi wannan aiki ba. Hakanan aikin su ba zai amfane su ba ranar gobe kiyama. Shi yasa ake gabatar da imani sannan a faɗi aiki na ƙwarai, domin akan imani ne ake gina aiki na ƙwarai. Hakanan shi ma imanin shi kaɗai, in babu aiki na ƙwarai, to ba zai sa bawa ya tsira ba. Kila zai shiga aljanna, amma kuma Ubangiji subhanahu wataala na iya yi masa sakamako, wato na iya kama shi da uquba. Saboda haka abin da yake fassara imani, cewa akwai imani tare da mutum, shine ayyukan da za a gani tare da shi na gaɓoɓi. Shi yasa ahlus sunna in suka tashi ta'arifin imani suna cewa i'tiqadun ne bil janan wa qawlun bil lisan wa amalun bil arkan. Wato kudircewa ne tun daga zuci, mutum ya kudirce abin da zai faɗa da bakinsa, ya furta da harshensa, sannan kuma gaɓoɓinsa su aikata. Wannan ƙunshin gaba ɗaya shi ake kira imani, daga zuci da harshe zuwa harshe zuwa kuma gaɓoɓi. Wato abinda ka ƙudurce a zuci ka faɗe shi a harshenka, sannan yana so a gaɓoɓinka. Wannan ƙunshin gaba ɗaya shine ake kira imani. Saboda haka imani yake ƙaruwa kuma ya ragu, yake ƙaruwa da ƙaruwar ayyuka na ƙwarai da mutum zai yi, yakan ragu da aikata laifuffuka. To saboda haka idan mutum ya zanto ya yi imani amma bai aiki na ƙwarai ba, to shi ba wannan karan farko ba zai samu shiga aljanna ba. Ubangiji subhanahu wataala zai kama shi da laifin barin ayyuka na ƙwarai da aka umarce shi da su. Wasu ayyukan ma malamai suna ta baba a ce mumini baya yin su, kamar sallah. Sahabbai da tabi'ai, kamar yadda Yadda yake cewa babu wani abu da suka yi haɗu akan cewa barinsa kwata-kwata kafirci ne sai sallah. Mutum gaba ɗaya shi ne sallah. Don haka a cikin ayyukan akwai wanda barinsa gaba ɗaya akwai saɓani a gurin malamai, shin zai iya kai shi ga kafirci ko ba zai kai shi ga kafirci ba, ita ce sallah. To kaga ashe tana yiwa ma mutum ya zanto ya rasa shiga aljanna gaba ɗaya a dalilin barin sallah da zai yi. Saboda haka shi kansa ya wato imani shi kaɗai yana buƙatar kuma sai an yi aiki. Shi yasa Allah subhanahu wataala da'ima yake gwama su, amma ake fara gabatar da maganar imani saboda shine foundation akan sane, shine harsashin da yake ɗaukan sauran gine-gine na ayyuka. A nan za mu ga Allah subhanahu wataala ya yi amfani da fi'ili madi kamar yadda Albiqa'i yake faɗa a cikin Nazmud Durar cewa amilus salihati da'iman da'iman yakan zo wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, amanu wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai. An kawo ce an kawo ana kawo sigar madi ne, wato fi'ilin da ya riga ya wuce, suka yi kamar sun yi sun gama, saboda ya nuna maka cewa dukkan mutumin ƙwarai da zai ɗanɗana aiki na ƙwarai to zai wahala ya daina shi, zai zama ya zama masa jiki ko yaushe yana yin sa, ba za su rabu ba. Allah subhanahu wata'ala ce zai shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, wato ƙoramu suke gudu ta ƙarƙashin waɗannan gidajen aljanna ɗin, gine-ginen aljannan, ko kuma ta ƙarƙashin wato bishiyoyin da suke cikin wannan gida na aljanna. Wato saɓanin 'yan wuta da Allah subhanahu wata'ala ce yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, ana zuba tafasasshen ruwa ta saman kansu. To su kuma waɗannan ruwa ne yake gudana ta ƙarƙashin inda suke zaune. Kaga Ubangiji subhanahu wata'ala ya bambanta sakamakon su a nan. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala a dunkule ya nuna cewa dukkan wanda zai yi imani na gaskiya kuma ya yi ayyuka na ƙwarai to ɗan aljanna ne. Allah zai sa shi aljanna. Sharaɗin shiga aljannar kenan. Idan mutum ya cika wannan sharaɗin to ɗan aljanna ne. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Can baya mun wuce irin wannan. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar inna Allah yaf'alu ma yurid. To a nan ma Ubangiji ya sake nanata wannan maganar cewa Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani suka kuma yi kyawawan ayyuka a gidajen aljanna. Saboda a dunkule wannan za ta sa mu fahimci cewa dukkan wani wanda ya yi imani ya kuma yi aiki na ƙwarai to wannan zai shiga aljanna. Wannan a dunkule kenan. Amma ba za mu iya nuna wani a karan kansa mu nuna shi mu ce wannan ɗan aljanna ba ne, sai wanda Allah subhanahu wata'ala da manzansa suka yi masa shaidar ɗan aljanna ne. Waɗanda Allah da manzansa suka yi shaidar ɗan aljanna ne, to wannan kai tsaye mu ma za mu ce ɗan aljanna ne. In ma kai jayayya akan wannan to za ka kafirta ne. Kamar al'asharatul mubashirin bil janna, sahabban nan 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da ɗan aljanna ne. Al-khulafa'ul arba'a, Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da ɗan aljanna ne. Hakanan Abdurrahman ibn Auf, hakanan Talha ibn Ubaidillah, hakanan Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, hakanan Az-Zubair ibn al-Awwam, Sa'ad ibn Abi Waqqas da Sa'id ibn Zaid. Waɗannan duka su 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da aljanna. Ba su kadai ba ne cikin sahabbansa waɗanda aka tabbatar musu da cewa su ‘yan aljanna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da Bilal dan aljanna ne, don ya ce ya ji motsin sa ma aljanna. Har tambaye sa wai me kake yi ne na ji motsin ka aljanna. Kaga ya tabbatar masa. Wannan Qais ibn Thabit ibn Qais ibn Shammas, khatibun Nabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da cewa dan aljanna ne. Da ire-irensu suna nan, matan Annabi duka ɗan aljanna ne, duka matan Annabi babu wanda ba ‘yar aljanna ba. To waɗannan da ire-irensu suna nan. Su waɗancan ana ce musu al'asharatul mubashshari da bil janna saboda ambatansu ya zo a cikin hadisi guda ɗaya.
A lokaci guda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana su, Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa har zuwa ƙarshen goma. To shi yasa ake ce musu al'asharatul mubashirin bil janna. Amma wai ba dan su kadai ne aka yi wa albishir da aljanna a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Mutane da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da cewa 'yan aljanna ne. Saboda haka tun suna tafiya a bayan ƙasa da ransu an san cewa su 'yan aljanna ne. Akwai sanda bin Abdullahi bin Salam ya zo yana wucewa, sai wani ke cewa in kana son ka ga ɗan aljanna to ka kalli wancan, wancan da kake gani yana tafiya ɗan aljanna ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar masa cewa ɗan aljanna ne a wani mafarki da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya tabbatar masa da wannan. To ire-iren waɗannan suna nan da dama cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ambace su da sunayensu, da kuma mu ahli sunna mun imani cewa dukkan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya yarda da shi, sun yarda da Allah. Saka wannan su ma duka an musu albishir da aljanna. Amma muna faɗar waɗanda aka yi tansisi da sunayensu, aka san su da sunayensu, ba a dunkule ba. To duk wani wanda bai zo da bayaninsa bai zo ba a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai dai a masa kyakkyawan fata, a masa kyakkyawan fata. Akwai daga cikin malamai waɗanda suna ganin wanda adalcinsu da addininsu da nagartarsu ta riga ta shahara a cikin al'umma na farko da na ƙarshe, da an zarar aka ambace su an faɗi mutanen kirki, suna ga wannan su ma za a yi ce musu 'yan aljanna kai tsaye, kamar irin al'a'imma al'arba'a, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, sauransu. Suna ganin wanda suka shahara ɗin nan da shaida ta al'umma duka akan cewa mutanen kirki ne, su ma ana iya cewa 'yan aljanna ne kai tsaye. Suna hujja da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, aka zo wucewa da wata gawa, sahabbai suka yi magana mai kyau akan wannan gawar, Annabi ya ce wajabat. Aka zo wucewa da wata, sahabbai suka faɗi magana mara daɗi a kansa, Annabi ya ce wajabat. Gaba suka tambaye shi me yake nufi da wajabat wajabat. Ce na farko kun yabe shi da kyakkyawan, kun yabe shi da alkhairi da kyawawan ayyuka, saboda haka wajabat lahu aljanna. Shi kuma na biyu kun faɗi irin miyagun ayyukansa, shi kuma wajabat lahu nar. Yace antum shuhada'ullahi fil ard, ku ne masu ba da shaida na Allah a bayan ƙasa. To wasu suka ce to wannan yana nuna cewa idan al'umma ta musulmi ta haɗu akan ba da shaida mai kyau akan wani mamaci da ya koma zuwa ga Allah, alama ce ta ɗan aljanna ne shi. To amma dai yawancin malamai ba su gamsu da shaida ga mu'ayyan bil janna ba. Suka ce wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ana masa wahayi, saboda haka wannan shaida da suka bayar Allah ya sanar da shi cewa ɗan aljanna ne, wancan kuma ɗan wuta ne. Shi yasa ba a shaidawa cewa wani ɗan aljanna ne ko wani ɗan wuta ne sai wanda nassi ya zo ƙarara kansa kan cewa ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. Saboda haka anan da Allah subhanahu wataala ya ce inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati, ana maganar ka'ida ce dunkulalliya, dukkan wani wanda zai yi imani kuma ya yi ayyuka na ƙwarai har ya mutu akan haka, to wannan ana masa kyakkyawan fatan ɗan aljanna ne, wato ya cika sharaɗin shiga aljanna. To Ubangiji ya ce to waɗannan zai shigar da su aljanna, yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a, za a yi musu ado a cikin aljanna min asawira da warawarai awarwaro, min zahabin na zinari, wa lu'lu'an, za a kuma yi musu ado da warawarai na lu'lu'u. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi wa dukkan 'yan aljanna mazansu da matansu ado da awarwaro na lu'lu'u, na zinari da kuma awarwaro na lu'lu'u. Yadda za a yi wa mace haka za a yi wa namiji shi ma ado da wannan. Akwai ƙira'a biyu dangane da kalmar wa lu'lu'a. Ƙira'ar mashhuriya da muke karatu da ita, ƙira'ar Asim da ƙira'ar Abu Ja'far da Nafi da Yaqub, ta ce wa lu'lu'a bin nasb. Amma akwai ƙira'a ta sauran makaranta, su kuma suna cewa lu'lu'in da kisra. Dukkan su ma'anar guda ɗaya ce ta fuskar Ma'ana ta fuskar irabi ne, an ka ce wa lu'lu'an kai nasaba, kai masa nasaba ne ala mahalli asawira. Asawira nan mahallin sa mahallin nasba ne, da cewa majrur ne amma fi mahallin nasb, wannan min din za'ida ce, wace sila ce. Ga cewa lu'lu'in to kai adafin sa ne akan zahab, ko kai adafin sa akan lafazin asawira din, tunda majrur ne da min, amma dai duk ma'anar ɗaya ce. To wasu malamai suka ce wa lu'lu'a ana sa musu, ana musu awarwaro da lu'lu'u, ko kuma a yi musu awarwaro da zinarin, abin a yi musu ado da awarwaro wanda aka yi shi da zinari da lu'lu'u. Wato ko dai a yi musu ado da awarwaro wanda aka yi shi da zinari, a yi musu ado da awarwaron da aka yi shi da lu'lu'u, ko kuma a yi musu ado da awarwaron da aka yi shi da zinari da lu'lu'u, wato aka haɗa su biyu aka yi abu ɗaya da su. Duk ma'anar ayar za ta ɗauki duk waɗannan ma'anonin. Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da kalmar asawira. Akwai jam'ul qilla aswira, aswira, walaula ulqiya alaihi aswiratun min dhahabin aw ja'a ma'ahu al mala'ikatu muqtarini. Kaga aswira jam'i ne amma jam'ul qilla, asawir jam'ul kasra ne. Wasu masu ce asawir jam'ul jam'i ne. To me yasa aka yi amfani da jam'ul jam'i, jam'in da yafi kowanne yawa, dan a nuna maka cewa kayan adon da za a musu ado da shi masu yawa ne, ba 'yan kaɗan ba ne. Sannan wannan min ɗin min ce ta taukidi, za a yi musu ado mazansu da matansu da awarwaro na zinari da awarwaro na lu'ulu'u. Wataƙila wani ya yi mamakin ya za a yi wa namiji ado da awarwaro, domin wannan ba shi aka saba gani a rayuwar duniya ba. Wataƙila hankalinsa ya tafi akan cewa to ko kuma nan ba awarwaron da muka sani ba ne, ko wani abu ne dai na kwalliya daban. To sai aka ƙara maka min don a ƙara tabbatar maka da cewa wannan awarwaron da ake magana a kansa shi wanda ka sani shi ake nufi. Saboda ka min nan littaukid ne, don a ɗauke maka dukkan wata tababa, kakka zaci cewa a'a ba awarwaron za a sa maka ba, a awarwaron shi za a sa maka na zinari. A can za ka gani an sa maka irin kyan da za ka yi. Kana ganin kamar a nan za ka zama wani mata maza haka ko a'a. To don gudun kada a kawo wani tababa ko wani ya zo ce a'a dan ko majazi ne ko wani abu, to shine hikimar ƙara min asawira, min ce littaukit. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira yake cewa sami'tu khalili sallallahu alaihi wasallam yaqulu tablughu al-hilyatu min al-mu'min haythu yablughu al-wudu. Kwalliyar mumini a aljanna za ta kai inda alwalarsa take kaiwa, wato duk inda gaɓoɓin alwalarsa Allah zai masa kwalliya a jikinsu. To shi yasa Abu Huraira ma yake tawilin wannan hadisin, in ya tashi wanke hannunsa alwala sai ya wanko har zuwa da matsansa, ya tashi wanke kafafunsa sai ya wanke har ƙauri, tashi wanke fuska har wuyansa sai ya zuba ruwa, saboda wai adan nashi yayi yawa a jikinsa. To amma wannan ijtihadi ne nashi, sauran sahabbai sun saba masa akan wannan. Shi yasa shi kansa in yazo yana yi, in ya gansu ma boyewa yake, baya bari a ganshi. Allah ce wali basuhum fiha harir, sannan tufafinsu a cikin aljanna alhariri ne. Alhariri shine tufafin da Allah zai sa wa 'yan aljanna mazansu da matansu, kamar yadda za a sa musu awarwaro mazansu da matansu, haka nan za a sa musu alhariri shine tufafinsu mazansu da matansu. Wasu malamai ma suka ce kamar Al-Qurtubi yana cewa haririn nan zai zama shine ma duka abin amfaninsu, a shimfiɗarsu ne, a tufafinsu ne, a labulansu ne, a komai zai zanto shine abin da za su yi amfani da shi, wanda shine a nan a duniya a'la mimma fi dunya bi kathir, wanda wancan yafi wannan na duniya nesa ba kusa ba. To anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa za a sa musu, za su yi tufafi, za su yi ado da tufafi na alharir, sabanin wayan wuta da Allah subhanahu wata'ala Ce qutti'at lahum thiyabun min nar, za a fasalta musu tufafi na wuta. Sarabiluhum min qatranin, zan rigunan su na narkakken man qatran ne, da yake nuna cewa su tufafin da za su sa tufafi ne na azaba, waɗannan kuma za su sa tufafi na ni'ima. Allah subhanahu wata'ala kamar da ya faɗa a cikin suratul kahfi irin yadda zai yi musu ado ɗin nan, ya ce ulaika lahum jannatun tajri min tahtihim al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraq muttaqiina fiha 'ala al-ara'ik ni'ma ath-thawab wa hasunat murtafaqa. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ulaika, waɗannan 'yan aljanna, lahum jannatu adnin tajri min tahtihim al-anhar, suna da aljanna, suna da gidajen aljanna na dawwama da ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su. Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin, za a yi musu ado da awarwaro na zinare a cikin aljanna. Wa yalbasuna thiyaban khudran, sannan za a sa musu ko za su sanya tufafi koraye min sundusin, na ainihin alhariri marar kauri, sannan wa istabrak, da alhariri mai kauri. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta tufafin da za su sa na alhariri mai kauri shine abin nan marar kauri shine sundus, istabrak kuma shine mai kauri, sannan korayen kayayyaki ne. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Ubangiji subhanahu wataala ya ce tufafin sa wasu na alhariri ne marar kauri, korayen alhariri, wa istabrak da kuma mai kaurin, wa hullu asawira min fiddatin, sannan za a yi musu ado da ainihin awarwaro min fiddatin na azurfa. Wato kaga ashe bayan awarwaro na zinare da na lu'ulu'u akwai kuma awarwaro na azurfa, wanda shi ma duka cikin kayan adon 'yan aljanna ne, za a yi musu ado da wannan. To kaga wannan duk dan a bambance tsakanin tufafin 'yan aljanna da kuma tufafin 'yan wuta. Allah ce wali ba sun fiya harir. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya canza uslubin daga jumla fi'iliya zuwa jumla ismiya. Wato jumlar farko yuhallawna fiha min asawira min dhahabin, kaga wannan jumla ce fi'iliya, ta fara da fi'ili yuhallawna. Sannan jumlar gaba da aka zo magana tufafi sai aka ce wale basuhum, sai ta fara da suna, ita ce jumla ismiya. Jumla fi'iliya tana nuna tajaddudi, jumla abin nan tana nuna tajaddudi, tana nuna abin yana sabuntuwa ko yaushe. Libas aka zo da jumla fi'iliya, jumla fi'iliya kuma tana nuna sabat, tana nuna thubut, tana nuna istiqrar. Wato ana so a gaya maka cewa kayan adansu kaya ne da ake caccanza musu, tufafinsu kuma tufafi ne wanda koyaushe tufafin da suka saba sawa a aljanna, wanda suka saba sawa a aljanna shine alharir. Saboda sai aka kawo shi da jumla ismiya, na nuna cewa wannan shine tufafinsu na al'ada na sawa, wancan kuma ado ne wanda yake caccanzawa lokaci bayan lokaci. Al-Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa la talbasul harir, la talbasul harir, kada ku sanya tufafin alhariri, fa innahu man labisahu fi dunya lam yalbashu fil akhirah. Duk wanda zai sa tufafin alhariri a nan duniya to ba zai sanya na lahira ba. Haka ne Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la talbasul harira wala dibaj wala tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda wala ta'kulu fi sifahihima. To madalla, to masha Allah, karɓi loudspeaker. Za ka shiga musulunci ne? Wani aiko ka ko ka kawo kanka? Ba tilasta maka aka yi ba, da yardarka kai. To masha Allah.
To masha Allah. Za a faɗa maka kalmar da za ka yi, in ka yi shi kenan ka zama musulmi. Ba wani dogon turanci, kawai wannan kalmar da ka faɗa ka zama musulmi. Ka ce la ilaha illallah. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Abinda kake faɗa cewa ka yarda cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, baka yarda da ka haɗa wani da shi wajen bauta ba, shi kadai zaka bautawa. Sannan ka yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne, ka yarda da wannan, shikenan ka zama musulmi daga saboda ka daga yanzu kai musulmi ne original. Kuma muna maka fatan yadda ka zama kake rabaran zaka zama kuma malam. Yawa, kai ma zaka je ka sa mutanen ka gaba, kai musu tafsiri, kai musu wa'azi, ka karantar da su. Amma sai ka yi karatu, ka yi ilimi, ka san musulunci, ka san komai na musulunci, ba daga abin da mutane suke yi zaka ɗauka ba. Ana samun mutane da suke musuluncin ba yadda yake ba. Yawwa, so shi musulunci yadda muke karanta Alkur'ani ne shine musulunci, ba abin da wani musulmi yayi ba. Musulmi zai iya yin abubuwa marasa kyau. Ka fahimci wannan? Saboda ka je ka nemi ilimi, ka samu wanda zai koyar da kai. Saboda yadda kake rabaran ka dawo kuma malam, ka da shek insha Allah. Da sunanka? Rabaran Yahaya. To za ka ci gaba da zama aka a Yahayanka ko? To shi kenan. Muna maka fatan alkhairi, sai ka je ka yi wanka, ka dawo ka ci gaba da sallah a cikin musulmi kamar yadda kowa yake. Allah ya tabbatar da kai akan. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la talbasul harira wala dibaj, kada ku sanya tufafin alhariri marar kaurinsa da mai kaurinsa, wala tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda, kada ku riƙa sha a cikin kokon ko da kokon zinare ko na azurfa, wala takulu fi sihafihima, kada ku riƙa ci a cikin tangaran ɗinsu ko kwanukansu, fa innaha lahum fid dunya wa lana fil akhirah, na kafirai ne a nan duniya, mu kuma namu ne a lahira. To wannan shine hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambata dangane da alhariri da zinari. Alhariri, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa mata a duniya suna iya amfani da shi, kamar yadda az-zahab, wato zinariya, mata suna iya amfani da shi a duniya, suna iya kwalliya da shi, suna iya kwalliya da alhariri, suna iya kuma kwalliya da zinari. Amma maza, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hillun ala inasi ummati haramun ala dhukuriha, halal ne ga matan cikin wannan al'umma su yi amfani da su, amma haramun ne ga maza su yi amfani da su. Saboda baya halatta ga namiji ya yi kwalliya da abin da yake na zinari ne, ya sa agogon zinari ko zoben zinari, wannan haramun ne, haramun ne. Hakanan kwanan da yake na zinariya ne ko kofin da yake na zinariya ne, ce ya sha ruwa a cikinsa ko ya sha shayi ko ya ci abinci, wannan duka haramun ne. Kafirai za su iya yin wannan, amma musulmi haramun ne ya yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa dukkan wani wanda ya yi amfani da zinari, wato ya yi ado da zinari, namiji ya yi ado da zinari ko kuma ya sa alhariri a nan duniya ya ado da shi, to ya haramta wa kansa na lahira, ba zai taɓa samun na lahira matuƙar zai mutu bai tuba ba. In ya tuba kafin ya mutu shikenan, tuba tana shafe duk laifukan da aka yi gabaninta. Amma in har mutuwa ta riske shi yana wannan, to ba zai samu na lahira ba. Kamar yadda Annabi ya ce wanda ya sha giyar duniya har ya mutu bai tuba ba, ba zai sha ta lahira ba. To haka nan waɗannan abubuwa suke ga maza, in suka yi amfani da su a nan duniya kuma suka mutu ba su tuba ba, to sun haramta wa kansu na lahira. Domin dukkan wani da ya gaggauto da abu kafin lokacinsa, man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi, inda ka gaggauto da abu kafin lokacinsa, To sai a yi maka uquba da hana ka abin. To wannan da yawa daga cikin malamai suna cewa duk mutumin da ya har ya mutu bai tuba ba, to shikenan, ko ya shiga aljanna, sauran 'yan aljanna duk za su more waɗannan abubuwa, amma ban da shi. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin ɗinnan shi ba shi a ciki, ba za a sa masa zahab ba in dai har yayi amfani da zinari a nan, yana namiji yayi kwalliya da shi, ya sa shi a matsayin zoban sa, to wannan ba zai ko yayi an masa wani kwano na zinari ko wani kofi na zinari yana amfani da shi, to wannan in dai har ya mutu bai tuba ba, to Ubangiji subhanahu wataala zai haramta masa amfani da wannan. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, in dai an je lahira kuma ai ba uquba, ka za a je aljanna kuma a yi masa uquba, a yi masa horo, ai in an hana shi kamar ana masa uquba ne. To wannan da nassi bai zo ba, watakila sai a yi wannan yan marerecewar, amma idan har nassi ya riga ya zo, shi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin hadisin Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, dangane da shan giya yake cewa: "Man shariba al-khamra fi dunya thumma lam yatub minha hurimaha fil akhirah." Wanda duk ya sha giya a nan duniya bai tuba ba, za a haramta masa ita a lahira. Akwai ruwaya a cikin Musnad Tayalisi da sanadi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ma'aiki yana cewa: "Man labisa al-harira fi dunya lam yalbashu fil akhirah, wa in dakhala al-janna labisahu ahlu al-janna wa lam yalbashu huwa." Kaga wannan nassi ne karara, baya buƙatar tawili. Annabi ya ce duk wani wanda zai sa alhariri a nan duniya, sannan wanda ya sa alhariri a nan duniya, lam yalbasu fil akhirah, a lahira ba zai sa shi ba. Wa in dakhala aljanna, ko da zai shiga aljanna, labisahu ahlul janna wa lam yalbasu huwa. Yan aljanna dai za su sa, amma shi ba zai sa ba. Saboda haka wannan nassi ne da yake nuna cewa zai rasa wannan sakamako a gidan aljanna. Saboda haka ni'imar 'yan aljanna ta cika, sun samu kayan ciye-ciye, kayan marmari masu daɗi, su ne jannat ɗin da Allah ce: "Inna Allah yudkhilul ladina amanu wa amilus salihati jannatin." Jannatin aka ce jannat jam'u janna. Janna yana nufin gida, wato lambu wanda yake cike da kayan itatuwa da kayan marmari da sauransu, shine ma'anar janna. Saboda haka wannan yana ishara zuwa ga kayan ciye-ciye da Ubangiji subhanahu wataala ya tanada musu a gidan aljanna. Sannan kuma ga ƙoramu, ƙoramu kala-kala na duk abin da suke so, na nono suke so, na zuma suke so, na giya suke so, na ruwa suke so, gashi nan ta ko'ina. Saboda haka Allah ya ba su wannan. Sannan kuma ga kayan sawa kala-kala da Ubangiji ya tanadar musu, sannan kuma ga kayan kwalliya. Saboda ka ga ni'imar 'yan aljanna ta cika. Allah ce: "Wa huɗu ila tayyib min alqawli", aka shiryar da su zuwa ga magana da dada. Wa huɗu ila siratal hamid, kuma aka shiryar da su zuwa ga tafarkin Allah shayabo. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya shiryar da mu'mine zuwa ga maganganu masu daɗi. An ce da maganganu masu daɗi ana nufin kalmar la ilaha illallah. La ilaha illallah suka ce ita ce wa huɗu ila tayyib min alqawli. A nan duniya Ubangiji subhanahu wataala ya shiryar da su, wato ya nuna musu maganar da tafi kowace daɗi, ita ce faɗar la ilaha illallah. Wannan shine fassarar wasu daga cikin malamai kamar Muqatil ibn Sulaiman, kamar Ibn Jarir, Ibn Abi Zamanin da sauran malaman tafsiri. Wasu kuma suka ce wa huɗu ila tayyib min alqawli wanda ya ƙunshi dukkan wata magana mai daɗi. Allah subhanahu wataala ya nuna wa mu'minai maganganu masu kyau, masu daɗi. Kalmar la ilaha illallah ita ce mafi kore a ciki. Saboda lafazin bai taƙaita akan la ilaha illallah ba, duk da cewa ita ce mafi ƙololuwa a cikin at-tayyib min al-qawli. Wannan shine maganar Ibnu Juzai mai tafsirin at-Tashil. Daga cikin waɗanda suka tafi alal umum akwai as-Sa'di a cikin tafsirin sa, yace wa huɗu ila at-tayyib min al-qawli, yace alladhi afdaluhu wa atyabuhu kalimatul ikhlas. Aka nuna musu maganar da take mafi daɗi, daddadar magana wacce tafi kowace daɗi, ita ce kalmar ikhlas, kalmar la ilaha illallah. Thumma sa'irul aqwali at-tayyibati allati fiha dhikrullah, sannan sauran maganganu masu daɗi waɗanda suka ƙunshi ambatan Allah, aw ihsanun ila ibadillah, Ko kuma maganganun da suka wato ƙunshi kyautatawa bayan Allah, wace wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau mai daɗi. Hakanan Abu Muhammad ibn Atiyya shi ma yake faɗa, yace at-tayyibu min al-qawli la ilaha illa Allah wa ma jara ma'aha min dhikrillahi ta'ala. At-tayyib min al-qawli, magana daddada ita ce la ilaha illallah, da sauran maganganu duka kamar ambatan Allah da tasbihi da tsarkake Allah. Duka maganar 'yan aljanna ma zikirullahi ne, abin nan at-tayyib min al-qawli ne, tattaunawa su, hirarsu, la tasma'u fiha laghiya, ba za ka ji yasasshiyar magana a cikin aljanna ba. Duk magana da za ka magana ce mai ma'ana, magana ce mai kan gado, ba za ka ji wani shirman magana a cikin aljanna ba. Wasu daga cikin malamai suka ce wa huɗu ila tayyib min alqawli, wato aka shiryar da su zuwa ga gurin da za su ji daɗaɗan maganganu, ana nufin aljanna. Wato ba daɗaɗan ila tayyib min alqawli, inda za su ji daɗaɗan maganganu. Wannan shine abinda Ibnu Kathir ya karkata zuwa ga fassara at-tayyib min al-qawli, ay ila al-makan alladhi yasma'una fihi al-aqwal at-tayyiba. Allah ya kai su gurin da za su ji daɗaɗan maganganu, ita ce aljanna. Kaga kenan a yadda yake wa huɗu ila at-tayyib min al-qawli daidai yake da udkhila alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha bi idni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Wato wannan gabar daidai take da fadar Allah subhanahu wataala da yace aka shigar da waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, suna masu dawwama a cikin su da izinin Allah, da izinin ubangijinsu. Allah ce tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwarsu a ciki ita ce salamu alaikum, salamu alaikum. Cewal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mala'iku ne za su ta shigowa ta kowace ƙofa suna musu maraba lale lale, suna musu tarbe, suna musu jawaban maraba. Abinda suke gaya musu salamun alaikum bima sabartum, aminci ya tabbata gare ku saboda haƙurin da kuka yi a duniya na ku yi wa Allah biyayya, na ku bar saɓan Allah, na ku yarda da ƙaddarar Allah. Wannan haƙurin da kuka yi ya gadar muku da aminci na har abada. Fa ni'ma uqbad dar, ma dalla da wannan gida da ƙarshen, wato wannan gida na ƙarshe wanda shine gidan aljanna. Haka nan Ubangiji yana cewa la yasma'una fiha laghwan wala ta'siman illa qilan salaman salama. Yan aljanna ba za su ji wata yasasshiyar magana ko magana da take kunshe da saban Allah ba a cikin aljanna. Babu wannan, babu ƙarya, babu ƙazafi, babu ƙage, babu yarfe, illa qilan salaman salama, sai dai faɗar salamu alaikum, salamu alaikum, aminci ya tabbata gare ku, aminci ya tabbata gare ku. Duk inda za a shiga, za a shiga cikin aminci ne. Sau haka wa huɗu ila tayyib min alqawli shine aka kai su gurin da za su riƙa jin daɗaɗan maganganu, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama, nan za su haɗu da gaisuwa da kuma sallama ta aminci. Sabanin yadda 'yan wuta a baya Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana su kuma za su riƙa jin magana ta ɓacin rai, ta tsokana, ta zolaya, ta ba'a, ana cewa wa zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azabar gobara, azabar ƙuna. 'Yan aljanna maganar su tasbihi ce da ambatan Allah da godiya ga Allah. Daga zarar sun shiga Ubangiji zai musu ilhamin wannan, qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Muna yi wa Allah godiya da ya shiryar da mu zuwa ga wannan addini har muka samu kanmu gidan aljanna. Ba dan Ubangiji subhanahu wataala ya so mu da shirya ba za mu shirya ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa 'yan aljanna ana kinsa musu tasbihi da tahmidi kamar yadda ake kinsa wa ɗan uwan ɗayan ku numfashi, wato yadda kuke numfashi haka su ma wannan yake a tare da su. Don haka in suka shiga aljanna farkon abin da za su yi shine godiya ga Allah subhanahu wataala, alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Haka za su yi ta gode wa Allah subhanahu wataala, kamar yadda a nan duniya Ubangiji ya datar da su da faɗar kalmar la ilaha illallah da tasbihi da tahmidi da tahlili da kabbara da karatun alqur'ani da zikiri, kamar yadda ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Ya zo cikin Sahih Muslim hadisin Samura ibn Jundub, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahabbul kalam ila Allah arba: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Mafi soyuwar magana a gurin Allah huɗu ce: fadar subhanallahi ko alhamdulillahi ko la ilaha illallah ko Allahu akbar, kuma da kowace ka fara daidai ne, babu wata matsala. Haka nan a wata ruwaya annabi yake cewa arba'un afdalul kalam, ba magana da ta kai maganganun nan guda huɗu, sune subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala inna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi ash-shams. Ku saurara, fadar subhanallahi da alhamdulillahi da la ilaha illallah da Allahu akbar, na fi son wannan sama da dukkan wani abin da rana take huduwa a kansa. Haka nan Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga An-Nu'man ibn Bashir ta'ala anhu, manzo yake cewa ala wa inna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar hunna albaqiyatus salihat. Waɗannan kalmomi su ne ayyuka masu wanzuwa, ayyuka na ƙwarai masu wanzuwa. Duk wani abu da zaka yi to zaka tafi ka bar shi ne, amma waɗannan za ku tafi tare ne. Wa huɗu ila siratal hamid, kuma an shiryar da su zuwa ga tafarkin Allah shayabo, wato an shiryar da su zuwa ga hanyar Allah wanda yake shayabo ne a sunayensa da ayyukansa, kuma wannan hanya ita ce hanyar samun aljanna, shine wannan addini. As-siratul hamid shine as-sirat na wanda yake shayabo, kuma duk abin da yake cikin wannan hanya, wannan tafiya abin yabo ne. Babu wani abu a cikin musulunci da ya tabbata musulunci ne ba abin yabo ba. Allah subhanahu wataala ya bamu dacewa, abinda muka faɗa ne daidai Allah ya bamu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.